Bari mu duba a taƙaice, shin su wane ne waɗannan 'yan takara biyu? Kuma idan muka soma, ita dai mataimakiyar shugaban ƙasa ta yanzu, wato Kamala Harris mai shekaru 60, ita ce mace ta farko kuma baƙar fata a tarihi da ta zama mataimakiyar shugaban ƙasar Amurka. Sa'annan baya ga haka, ita ce mace baƙar fata ta farko da ta zama 'yar takarar shugaban ƙasa ta wata babbar jam'iyya a ƙasar. Kafin ta zama mataimakiyar shugaban ƙasa ɗin, Kamala Harris 'yar majalisar dattijan Amurka ce daga jihar California daga shekara ta 2017 zuwa 2022. Sa'annan kafin ta zama 'yar majalisa, ta yi aiki a matsayin Attorney General ta jihar ta California daga shekara ta 2011 zuwa 2017. Wasu daga cikin abubuwan da ta fi mayar da hankali a kansu a yaƙin neman zaɓenta sun haɗa da batun zubar da ciki da alkawarin samar da kiwon lafiya mai rahusa ga Amurkawa da kuma rage tsadar rayuwa, hatta da bunƙasa tattalin arziki. Idan ta yi nasara, za ta zama mace ta farko da ta zama shugaban ƙasa a Amurka.
Lallai ta zama kallabi tsakanin rawuna kenan.
Haka ne, Zara.
To abokin karawarta, tsohon shugaban Amurka Donald Trump mai shekara 78, hamshakin ɗan kasuwa ne wanda shine shugaban Amurka na 45. Wannan ne kuma karo na uku da yake tsayawa takarar shugaban ƙasar Amurka bayan rashin nasarar da ya yi yayin da ya nemi tazarci a shekarar 2020. Donald Trump ya kasance shugaban Amurka na uku a tarihi da Majalisar Wakilan ƙasar ta tsige yayin da yake ofis. Shi ne kuma tsohon shugaban Amurka na farko da kotu ta samu da aikata laifi bayan ya sauka. Wasu daga cikin abubuwan da ya fi mayar da hankali a kai a yaƙin neman zaɓen shi sun haɗa da batun matsalar kwararar baƙi da alkawarin sauƙaƙe tsadar rayuwa da kuma bunƙasa tattalin arziki.